Koma ba, ku koma ba.
Mutane, ku yi haƙuri, ku ɗan koma baya dan Allah. Ku yi haƙuri jama'a. A ɗan yi haƙuri a koma baya dan Allah. A ɗan matsa baya dan Allah. Dan Allah jama'a, a ɗan matsa baya, a yi haƙuri. A yi haƙuri dan Allah. Dan yi ƙasa. Ƙasa dan Allah, a yi ƙasa. Malam, dan Allah ku daure, ku yi haƙuri, ku ɗan yi baya. A ɗan yi haƙuri dan Allah saboda shigowa, a ɗan yi baya.
Samani.
Wajen jana'izar Dr. Ahmad Ibrahim BUK, wanda aka fi sani da Ahmad Bamba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta. Malamai sun halarci wannan wuri na ainihin da ake haƙa kabarinsa. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Wuri ya jama'a ta cika yadda ya kamata.
Kowa ya kula da aljihunsa.
Na Anas yana ƙoƙarin ya ga cewar ya ɗauko a hoto.
Allah na baya dan mamata. Na baya.
Yawwa.
Ba waje dan Allah ka rufa. Ba waje.
Ai, kyau daidai kun shi ne baya ne za a kusa.
Ba Nura.
Wanda suke a gaban zai
An haifi Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim a ƙasar Ghana, babu takamaimai na ranar haihuwarsa da yake a rubuce. An fi sanin sa da Dr. Ahmad BUK ko a ce ƙala haddasana. Ya yi karatunsa a Ghana kafin ya kammala a ƙasar Saudiya. Daga bisani ya dawo Najeriya domin koyarwa a Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano. Dr. Ahmad ya jima yana ba da gudunmawa wajen ɗaukaka addinin Musulunci tun shekarar 1991, musamman wajen koyar da Sahih Bukhari da Muwatta Malik. Ya rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yana da shekaru 79. Ya bar 'ya'ya guda 30 da mataye guda uku. An yi jana'izarsa a masallacinsa na Darul Hadith da ke Tudun Yola a nan jihar Kano bayan sallar Juma'a. Da fatan Allah ya ji kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya koma ga mahaliccin shi. Wannan wa'azi ne ga dukkanin mai hankali, kowa nan ne za shi. Shi muna mai kyakkyawan zato, tashi ta yi kyau, ba ma shishigi, amma abin alkhairi da ya gabatar fiye da shekara 30. Alkutubu sitta gaba ɗaya, an kammala Muwatta, an yi sharhi, an shiga Addarimi, Sunan. Me kake so kai a rafi da wannan misali? Muna masa kyakkyawan zato, rayuwa an samu nasara, amma muna cikin baƙin ciki, muna cikin damuwa, sai dai ba abin da za mu faɗi sai abin da Allah zai yarda da shi. Wa inna ala firaqi Ahmad la mahzunun. Allah ya ji kanshi. Sai dai kowa ya tuna ga gidan shi. Gidana kenan, gidanka kenan, gidanku kenan. Duk wanda ya kyautata ga ƙunshi nan, wanda ya munana Ga dai gun zuwa nan. Saboda haka ya masu yunkurin aikata sabo a ban ƙasa, ku tuna da wannan gida na ƙarshe. Ya kai mai son ka yi abin kirki, yi abin kirki don ka ga kirki a wannan lokacin. Shi wanda ya mutu
Tunda alkhairi ne yasa duk muka tsinci kanmu a nan.
Wanda ba mu tafi ba jinkiri muka yi ba, matsala ce kawai ta lokaci. Da haka muna fata Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan babban rashi ne ba dan ƙarami ba ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, ba na Kano kawai kuma Najeriya ba, na duniya ma gaba ɗaya. Kuma abin da muke kula da shi shine a kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa antum shuhada'ullahi alal ard, wato ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa, wanda mutane suka yi masa shaida kyakkyawa, to a wurin Allah ma haka yake. Ni dai a rayuwata ban taɓa ganin jana'iza da ta haɗa mutane a irin wannan ba, wanda kowa ne masa addu'a, ya ne masa wato addu'a Allah ya ji kansa da rahama, wanda wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Kuma wannan shine ƙarshen duk wanda ya hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam shekara da shekaru, sama da shekara 50, ba shi da wani aiki sai hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, karantar da ita a aikace da karantar da ita a ilmance. Kuma dukkanin manya-manyan littattafan sunna a malam ya yi sharhin su da Hausa, wanda wannan tarihi ba zai taɓa manta da shi ba, domin a tarihin ilimi gaba ɗaya a ƙasar Hausa ba a samu malamin da ya fassare waɗannan littattafai gaba ɗaya a wannan tsarin kuma aka taskace shi a ilmance irin Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ba. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya karɓi ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, ya duba bayansa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka a cikin ragowar malamanmu da suka rage, su ma Allah ya riko da hannayensu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma gafirhum warham. Allah ka ji kan dakta, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. A hakika duniyar musulunci ta yi babban rashi ta malamin hadisi Dr. Malam Ahmad Ibrahim BUK. Allah ka mashi gafara. A dubu dandazon jama'a da suka taru a wajen wannan jana'iza, iya ganinka babu masaka tsinke, gaba da baya, kudu da arewa, gabas da yamma, mutane ne suke tururuwa. Har yanzu dai muna nan muna jiran isowar a gawarsa, amma ga mutane nan gaba da baya. Ina ganin rashin hanya ita ta kawo wannan. Ubangiji ya Allah ka mashi gafara, ka yafe mashi. A kusan in ce duk masu waya in ka kunna ji za ka dinga yi, karatuttukansa ake saka kamar yadda gidajen rediyo suke sakawa. Ubangiji Allah ka yafe mashi. A iya sani na dai a nan kusa tun bayan rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam ban ga dandazon jama'a irin wannan ba. Allah ka yafe mashi, Allah ka ji kanshi, Allah ka yafe mashi.
Ya kuke da shi?
A ni ɗalibinsa ne sama da shekara 40, tun yana karatu a Ƙofar Wambai gidan Iso Fantiya. Wannan shi ne tsakanina da shi, ne ɗalibinsa.